Sakon farko dai shine jama'a su duba waɗanda suke filin zaɓe. Idan ka tashi tafiya kasuwa za ka sayi kaya, kan tafi ne ka duba kayan da ya fi armashi, ya fi kyau, da zai fi daɗi, shi za ka saya. To saboda haka jama'a, kafin APC ta kafa gwamnati a wannan jiha, akwai waɗansu fati da suka kafa gwamnati a wannan jiha. Mutane su duba wani irin aiki wancan fati ta yi, wani irin aiki wannan fatin take namu na APC. Saboda haka in akwai wani wanda za a zaɓa, mutanen da suka tsaya suka yi rawar gani, ai su za a zaɓa. To saboda haka aikin da APC ta yi yanzu ba za a gwada shi ba da aikin da PDP ta yi kwanan baya. To na farko kenan. Na biyu, sai su waɗanda za a sa su yi aikin. Idan ka duba waɗannan 'yan takara da kowace fati ta fito da su, in ka duba shekarunsu na gwanancewa akan abubuwan da suke yi, to idan ka duba ba za ka haɗa ma abin da yake faruwa ba a fatinmu da kuma waɗannan sauran jam'iyyar. Don haka a jam'iyyarmu muna fitowa ne da mutane gwanaye da muka fito. In ka duba gwanayen da muka fito da su a wannan fati namu, wanda su ne za su ci gaba su tabbatar an samu nasara, za ka gan su ne manya-manyan mutane da suka yi rawar gani a duk inda suka riƙe, duk inda suka zauna, duk inda suka yi ayyuka, za ka ga sun yi rawar gani. To kuma su ne waɗannan mutanen suke zuwa su kafa wannan gwamnati. To ina jin abin da aka fara kenan tun lokacin kamfen ɗinmu, abin da muke so mu ci gaba da shi kenan. Don haka wannan ƙasa namu muna son zaman lafiya, mu zauna tukuna tare mu fahimci juna. Muna son a haɗa kanmu, ba ma son wanda zai zo ya raba kan jama'a mu. Muna son wanda zai kawo mana ci gaba. Ta wani hanya za a yi ma'adinan da suke wannan ƙasa namu, ya za mu yi amfani da su don mu kawo ci gaban wannan jiha? Ci gaba ta wajen samo wa mutane aiki, ta wajen samo wa mata abin da za su yi, ta wajen samo wa su manya inda za su samu abinci da za su kai gidajensu, ta wajen wani hanya ita kanta jiha za ta yi saboda ta rinka samun kuɗaɗe da za su shigo mata don ta yi ayyukanta da shi. To wayannan abubuwan da muke ƙoƙarin yi kenan. Muna fata kuma jama'a za su fahimci haka, su san cewa fatin da jam'iyyar da ya kamata a zaɓe ta ita ce jam'iyyar APC.